To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin kuma da kan gayyato masana daban-daban, ƙwararru ta fuskoki da dama, inda muke tattaunawa da su waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, masana tsaro, mata da matasa, inda muke tattaunawa da zimmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne a wannan sabuwar shekara, wato yau muna 3 ne ga watan 1 na wannan miladiya ta 2024 wanda muka shige ta yau kwanaki 3. To, muna da ƙara yi wa masu kallon mu barka dai da wannan shekara, da fatan Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke tattare da ita, ya kuma tsare mu daga dukkanin sharri, ya tsare mu daga dukkanin sharrin da ita wannan shekara ta ƙunsa. To, a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi kasafin kuɗi na 2024 da kuma jawabin shugaban ƙasa da ya yi wa al'ummar Najeriya a ranar 1 ga wata, wato da safe, a kan abin da ya shafi manufofi da kuma yadda shekarar za ta kasance. Akwai batutuwa da dama a ƙarƙashin wannan wato kasafi waɗanda za mu yi ta ji dai nan da can ana ta tafka muhawara akan wannan. Amma domin duba akan wannan maudu'i mun gayyato ƙwararren masani akan wato harkokin tattalin arziki wanda ya saba kuma ba da gudumawarsa ciki da wajen Najeriya akan wannan ɓangare, wato Alhaji Yusha'u Aliyu. A yallaɓai, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, barkanmu da shekaran 2024.
To, masha Allah.
Masha Allah.
Da fatan mun shiga wannan shekara a sa'a.
Amin, amin.
To, madalla. To, a ranka daɗe, mu fara kallon wannan kasafin kuɗi wanda ke cike da ƙalubale, ko da yake ban san ta fuskar da ka kalle shi ba, amma dai ya haɗu da ƙalubale na wato batutuwa daban-daban da ake ta cece kuce akan wannan kasafin kuɗi, musamman dai ɓangaren adawa da suke cewa kasafin bai ƙunshi komai da zai iya kai Najeriya ga gaci ba, babu komai kuma a arewa, an fifita kudanci da makamantan haka. Ya ka kalli wannan kasafi a matsayinka na ƙwararre? Wasu ma na cewa akwatin ma da aka kai ba komai a ciki, shugaban ƙasa bai gabatar da komai ba.
Ta Bahaushe yana yawan cewa ƙarshen tika tika tik. A duk irin abin da mutum ya fahimta game da kasafin kuɗin da kuma yanda yake kallon kasafin kuɗin, mu a ɓangaren mu masu sharhi akan abin da ya shafi kasafin kuɗi, mu muna kallon wasu abubuwa ne da Turanci ake ce musu macroeconomic aggregate, wato ginshiƙan da suka gina shi kasafin kuɗin. Na farko, shi Bahaushe yana yawan cewa suna linzami. To, ai kasafin kuɗin yana da sunan shi.
To, me sunansa?
Shine Budget of Renewed Hope.
Oh, haka ne.
To, kaga in sunan ya zama linzamin, to ana kyautata zaton cewa ana ƙoƙari ne a burin a cika, wato a sabunta, burikan 'yan Najeriya.
a sabunta burin
To, wasu irin burika suke da shi? Ita kuma gwamnatin me burikanta? Ko menene matsalan tattalin arzikin kasan? Ko me ya fuskanta? Kuma ya za a yi? Kuma dawa dawa za su yi? Kuma an shirya yin hakan? In gwamnatin tarayya ta shirya, gwamnatin jihohi su ma a kasafin kuɗinsu sun shirya? Saboda haka abin da zai gyara tattalin arzikin Najeriya, akwai ɓangaren gwamnatin tarayya, akwai ɓangaren jihohi, akwai ɓangaren ƙananan hukumomi, akwai ɓangaren masu sharhi, akwai ɓangaren masu kula da shi kasafin kuɗin, akwai ɓangaren shugabannin addinai, akwai ɓangaren shugabanni na gargajiya ko kuma shugabanninmu na traditional authorities. Waɗannan abubuwan duka sai an same su, kuma an tabbatar an same su, kuma sun aminta za su yi aiki tare, sannan a fara ganin abubuwan da aka gina a cikin shi ya samu. Amma kashin farko, kasafin kuɗi ne wanda ya fi kowane kasafin kuɗi yawa a tarihin kasafin kuɗin Najeriya, saboda kasafin kuɗi ne da ya ƙunshi a triliyon 28. Triliyon 28. Kafin ka samu triliyon 1, sai ka samu biliyan Guda 1000.
1000.
Kafin ka samu biliyan guda ɗaya, sai ka samu miliyan guda 1000. Kafin ka samu miliyan 1, sai ka samu dubbai so 1000. So waɗannan abubuwan da aka haɗa na ɓangaren kuɗi, wannan shine kasafin kuɗi. To amma kasafin kuɗi ya kasu kashi uku. Akwai kasafin kuɗi mai daidaito, akwai kasafin kuɗi mai rara, akwai kasafin kuɗi mai giɓi. To a tarihin Najeriya cikin shekaru 24 na demokradiyyar nan, duk kasafin da kuɗin da ake kasafin kuɗi ne mai giɓi. Menene kasafin kuɗi mai giɓi? Kasafin
Shine abin da masu kallon mu za su so watakila su fahimci wannan ɓangare da kyau.
Na'am. To shi kasafin kuɗi mai giɓi kasafi ne da aka yi hasashen kuɗaɗen da za a samar sababbi ma tattalin arzikin ƙasan, wanda za su taimaka wajen kashe kuɗaɗen da za a yi ayyuka. Kuɗaɗen da za a samar bai kai yawan abin da ake buƙata a samar da su ba A cikin ƙasan.
a cikin ƙasa.
Saboda haka akwai giɓin kasafin kuɗin, saboda ƙiyasin kuɗin da aka yi don a kashe ba za su kai ba, saboda haka yana da giɓi. Amma kuma za a nemo wannan giɓin ta wasu ɓangarori na tattalin arzikin ƙasan, ko dai mu sai da rigunanmu da hulunanmu da kekunanmu da motocinmu na tattalin arzikin ƙasa, shine asset na gwamnati, ko kuma mu tafi bankuna na cikin ƙasashen na cikin ƙasarmu mu aro kuɗaɗen, ko kuma babban banki ya sai da takardun nemo kuɗaɗe, treasury bills, a samo kuɗaɗen, ko kuma mu tafi hukumomin kuɗi ta duniya ko ta Afirka ko ta duniya, ko kuma hukumomin lamuni, ko kuma mu je wajen wasu ƙasashe domin mu samo abin da ake ce ma bilateral debt, mu je mu same shi tsakaninmu da China ko tsakaninmu da Amurka ko tsakaninmu da Jamus.
Don mu cike wannan gibi.
Don mu cike wannan gibi. To kashin farko kenan. Shi kuma kasafin kuɗin kullum ana masa kiyasi. Kiyasi su ne waɗannan macroeconomic aggregate ɗin. To shi wannan kuɗi da za a zuba sama da triliyan 28.78, wani irin kaso na ci gaba ake nema a cikinsa? Shine abin da ake ce ma GDP growth rate. To muna neman kashi 3 da kusan ɗigo 83 ko da takwas. To wannan kiyasin abin da ake nema. To hauhawan farashi wani ya yake a yau, kuma ya muke tunanin tattalin arzikin zai kasance ya mai da shi? Haka kuɗaɗen na ƙasashen waje, a wani ma'auni muka bashi? A 750 ne, naira 700 a kan dala, ko kuma naira 800? To a wannan kasafin kuɗi an mai da shi akan naira 800 akan dala 1. To waɗannan su ne ƙiyashe-ƙiyashe aƙalla, don kan mu cinye lokaci a bayanin shi yanda kasafin kuɗin yake da abin da ya gina shi da kuma abin da ya dogara.
To sai mu fara tambaya cewa idan gibin nan da ake ganin za a cika bai samu ba, to sai wace hanya kenan?
Eh, to ai ba ai shi sai aka yi kasafin kuɗin, ai doka ce, ai sai an samar da shi. In bai shiga ba kuma, to za a duba ne a ga to wani ma'auni ne na abin da ake ce ma aiwatarwa, wato performance level, iya abin nawa za mu iya samarwa. Za mu iya samar da kashi 20 ne, kashi 40 ne, kashi 80 ne, ko kashi 90? To ya danganta da abubuwan da aka samar. Idan ba a samo shi ba duka waɗannan hanyoyin, to za a rage kasafin kuɗin kenan? Ba za a rage shi ba. Inda ya zama doka, ba zai yiwu a rage shi ba, sai dai a yi iya iya abin da za a yi, a kuma yi ƙoƙarin da za a yi, saboda ma'auni ne daga 1 ga watan Janairu zuwa 31 ga watan Disamba dokan take aiki. In ya wuce haka, to wannan doka ba wanda za a kama da laifi. Ba za a kama shugaban kasa ba, ba za a kama ka ba, ba za a kama ni ba.
Amma za a kama ka da haƙƙin bayani.
To mu gashi nan muna yi.
To a yanzu tun da shugaban ƙasa ya sanya wa wannan doka hannu, ya sa wannan kasafi hannu, shikenan ya zama doka.
Ya zama doka.
To mu kalli waɗannan gibi da ake magana, muna da hauhawar farashi Wanda baka san iya inda zai tsaya ba.
Haka ne.
Ita dalar da aka barta a 800, ba a san yadda za ta karu nan gaba.
Haka ne.
Sannan farashin man fetur ɗinmu an ce 750 aka ajiye. Idan ya wuce haka kuma fa, shi an samu rara kenan.
Shi An samu rara kenan, amma kafin a samu raran, akwai dokoki da aka yi kafin kasafin kuɗi. Shine ƙudurin muhallin shi harkokin kashe kuɗi na gwamnati, abinda ake cin shi Medium Term Expenditure Framework, MTEF. Shi wannan under Fiscal Responsibility Act akwai dokoki da hukuma da suke auna su gaya maka ga ƙarfin tattalin arzikinka, ga hukumomin da za su samar da kuɗin, in kuma ba a samu kuɗaɗen ba, ga yanda za a karɓi bashi, ga yanda za a biya bashi. Shi sa a wannan kasafin kuɗin an zo gaban da za mu yi magana, shin nawa aka ware a cikin kasafin kuɗi na 2024 wanda za mu biya basussukan da muka karɓa, wanda basussukan nan kowa a ƙasan ya san, har hukumar karɓar basussuka ta san ya kai wani gaba wanda Yake kawo tarnaƙi.
kuma yana kawo tarnaƙi.
Shine gaban da misali za ka biya kusan tiriliyan 8
Haka ne.
da biliyan 600, 8.6 trillion, ka biya Basussukan da ka ci a baya wanda aka ta ɗauko ma tattalin arzikin ƙasa.
A biya bashi.
To wannan triliyan 8 kaɗai, in ka ɗauki 8.6, ba muna 2024 ba?
8. Eh.
To idan ka ɗan kalli kanka baya shekaru 10 kawai da suka wuce, 2014, kasafin kuɗin ƙarshe na gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, wanda aka yi shi shi ma domin shekarar 2014, gaba ɗayansa tiriliyan 4 ne da biliyan 600.
Jonathan, Sha hudun, eh. To.
Wato halin da ƙasar take ciki a zamanin Goodluck, kasafin kuɗin ƙasan gaba ɗaya tiriliyan 4 ne da biliyan 600 aka gabatar da komi da komi, har da biyan bashin. Amma a 2024, kuɗin biyan bashin kaɗai ya ninka kasafin kuɗin wancan lokaci.
Cikin shekaru 10, Gaskiya ne.
To me ya faru?
Yawwa. To wannan tambayar ce da bari in dawo ma da ita.
A to ai dukan di da kai duk a ƙasan ai duk mun yi wayo. Amma farko, kasan shi tattalin arzikin ƙasa ba wai ilimi ne na ƙera jirgin saman zuwa sararin samaniya ba ne. Tattalin arzikin ƙasa ya fara ne daga mai gida da uwar gida. Ya haka yake, ba gidan da ba a kasafin kuɗi.
Haka ne.
Shi sa aka shi economios shi ne haifar da economics. Shi economios wato household management. Yau duk gida ko a ina yake, ko da gidan ko A kawai gindin itace ne gidan, to yana da kasafi, amma zai iya yiwa ba kasafin kuɗi ba ne, amma dai akwai kasafin yadda za a rayu.
Sai an yi. Sai an yi kasafi. Kasafi. Eh, gaskiya.
Yawa, kamar yau da safe ina ba da misali yadda ake gane ci gaban tattalin arzikin ƙasa da raunin shi, kamar yadda in muka ɗauki wannan wato 2014 da 2024, to sai ka ce to hawan farashi a wancan akan nawa yake? Yana fa kusan shine lokacin da ake da 10.1 inflation rate, kashi 10.1
Na hauhawa
na hauhawan farashi a cikin tattalin arzikin ƙasa a wancan lokacin. Ka tuna kukar da ake yi.
Gaskiya ne.
To a yau 2024 hauhawan farashi yana kashi 28.2. To sai ka auna kashi 10.2 da kashi 28.2, in ka ɗauki wannan ma'aunin, kaga kashi 18 ya hau, shi ma ya fi wancan hawan farashin, ya ninka shi, ya wuce. To sai ka tambaya, abin da mutum yake samu a 2014 wanda har yanzu shi yake samu, to ta yaya yake gudanar da rayuwarsa?
Shi ne babban ma abin tambayar.
Akwai purchasing power parity.
Shi purchasing power parity ana auna alƙalmi ne na auna tattalin arzikin ƙasa year on year, shekara zuwa cikin shekara, amma na ƙasashe guda biyu. To ko da ƙasar maƙocinka ka ɗauko ka duba nata, ko ƙasar da kuke kasuwanci ka ɗauko ka haɗa da naka, in ka duba ya rayuwar mutanen ƙasan, ya rayuwar mutanen ƙasanka, shin me ya faru? To sai ka ije wannan, sai ka sake ɗauko ɗaya ma'aunin da ake auna ci gaban tattalin arzikin ƙasa da kuma walwalan mutane. Sai ka ɗauko shi exchange rate. Kai, to nawa ne a 2014 nan ita dala take? Kuma yau nawa dala take? Sai ka ɗauka a bana dalan nan, duk a daina turanci, tana naira dubu naira dala ɗaya.
Yauwa, tun daga ta muna ganin ta a bayan fage.
Dala ƙwaya ɗaya rak.
1,200.
Sai ka ba da 1,200. Amma a 2014, 200 na sama kake sayar da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ga bambancin nan a fili.
Kai bai bayyana maka ba?
Bayyana.
To haka yanzu in za ka auna wato wani ma'auni kuma na yawan mutane, sai ka ce to a 2024 ɗin nan da muke ciki, wai nawa ne mutanen Najeriya? Kuma a 2014 nawa ne mutanen Najeriya? Kuma menene GDP growth rate na wancan lokacin? Wato me ma'aunin tattalin arzikin ƙasa na wancan lokacin, wanda ya haura sama da ɗigo kashi 3.2 a wancan lokaci, amma a yau yana kashi 2 ne da ɗigo 52.
arziki. To Ƙasa ma yake.
Ƙasa ya yi. To duk me suka haifar da shi? To sai ka duba structural situation, yanayin da ake ciki, me haifar da shi. To sai ka koma abin da ake ce ma, in ka gama sai ka koma CPI, that is Consumers Price Index.
Inda farashin ma.
Farashin yanda ake rayuwa, tunda duk ga alƙalman da ke tafiya, to a wani farashi ake rayuwa? Sai ka ɗauka shinkafa ta kilogram 50, farashinta nawa ne a kasuwa? Sai ka ce mun 7,500.
A wancan Da 14.
Eh, a 2014. 7,500. To wannan shinkafan nawa ne farashinta a yau? Sai ka ce dubu 70, a 70.
Dubu 50. 70 ne ba ko?
70 ne irin wancan
Irin wancan, eh, 70 ne.
Ka fahimta ko?
Eh.
To sai ka duba 7,000 da dubu 70, Kaso nawa ne ya karu?
Dubu 70. Kaso.
To akwai matsala. Kuma kullum muka ankarar da matsalan, sai mutane sai su kowa ya irin fahimtarsa.
No.
Amma Bahaushe babban mutum ne. Kowa ya tuna Hausan jiki magayi.
Eh, jiki magayi ƙwarai.
To yanzu ne jiki magayi.
Don wasu na hasashen ma wannan shekara ta 2024 za ta fi zama mafi tsanani.
Ta ma zama, ba wai za ta fi zama ba. Abin da ya sa ta fi zama, a kullum idan muka faɗi irin wannan, akwai a fahimtar ɗan adam, akwai wanda sai kan ce, "Ha kai, wai ku ba ku iya faɗan alkhairi ne?" Mu ce a'a, kamar yadda ka ji baka mutu ba, ana gaya maka wuta akwai wuta.
Gaskiya ne.
Ka bai da To mu ma muna gaya maka ne ɗan abin da Allah ya ba mu ɗan kaɗan, da ma'aunin da muke kallo kai baka kallo, da kuma ƙoƙarin ka tsaftace abin da ba tsaftatacce ba.
Eh, to haka ba babu. To.
Eh, kamar kwai ne na kaza a kasuwa, sai aka dafa. In an dafa shi ana sai da shi. In ba a fasa ba, ka san mai kyau?
Baka sani ba.
To mai sayarwan ya sani.
Shi mai sayarwan ya sani.
Ya sani.
Ta yaya?
Saboda ya kafin ya dafa ya san source ɗin kowanne.
Ya sani, eh, haka ne.
Ka fahimta ko?
Eh, gaskiya ne.
Galibi abun nan da ake magana a tattalin arzikin ƙasa, in dai ka san tafiyar, ya saba fa da yanda mutum zai zauna ya ga kaman shi wannan tattalin arzikin ƙasan kaman ba yin ɗan adam ba ne. Amma yanda mutum zai fahimta, cikin waɗanda ake ce musu classical economics, wato waɗanda na dauri, masana tattalin arziki na dauri, wanda suke ta rubutu akan tattalin arzikin ƙasan, kai su ma ba su san kansu cewa suna rubutu ne akan tattalin arzikin ƙasan da kuma nan gaba za a samu a nazari akan shi. A ciki akwai David Ricardo, akwai Adam Smith. To.
Adam Smith akwai littafinsa Theory of Moral Sentiment. Akwai ɗaya littafin na An Inquiry into the Nature and Causes of the Wealth of Nation. Waɗannan littafai ya yi magana masu kama da juna, amma a san da ya rubutun nan bai fasan za a samu central bank ba.
Kwata-kwata a duniya
To bai sani ba. Ai bai ma san za a samu takardar kuɗi ta yau ba, exchange rate. A lokaci ana gold standard ne, duk duniya da zinare da duwatsu ake ana kasuwanci. To an ije su. To tun da aka ije waɗannan ma'aunan aka shigo da sababbi, to sai kai nazarin sababbin dolan ka, ko kana so ko Saboda wannan wutar da ka ganta ana shanta a nan, kuɗi ne ke tafiya.
ba ka so. Kuɗi ne.
Akwai ma'auninta.
To, gaskiya ne.
Mai kallon mu duk inda yake a talabijin, akwai frequency wave da aka auna inda wannan kallon zai kai.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko?
Eh.
So daga ba an yi shi ne haka kawai ba, kuma kana saba ma range din, Ba za ka same shi ba.
an samu matsala.
To haka tattalin arziki ya koma, ɗabi'u ne suka lalace. A buga kuɗi, ku kwashe, ku ɓoye a su ƙauye.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko?
Eh.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, haka kawai ba ku buƙatan dala ku neme ta don ku aji.
Ba ku buƙatar ta.
Eh, to kasuwanci za ka yi? To ya farashin zai ƙasa? Akwai dokokin da suka haifar da haka. Da kafin a yi bank verification number, kowa ya koma, za ka ta ɓoye kuɗi a naira a account guda a 100.
Babu lamba.
Ba lamba, ba ma wanda ya san naka ne. Duk bankin da ka je sai ka gabatar da kanka. To wannan haɗa account ɗin da aka yi, sai ba a kalli kuma a canza ɗabi'un mutane ba. Saboda haka ba za su iya je naira ba, in sun ije za a kama su. Saboda haka me za su ije ba za a kama su ba?
Sai dala.
To shine ka buƙacin nan dalan ba don amfaninta ba. To amma mu da cikin kasafin kuɗinmu na 2024, wanda a cikin abubuwan da ake duba, nawa ne bashin da za a biya, nawa ne manyan ayyuka, nawa ne ayyukan yau da kullum, nawa ne bashi, sannan above all, wanda ya fi mahimmanci, nawa nawa aka kai ma'aikatu waɗanda za a gina tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma za su canza rayuwar mutanen ƙasa.
Na ji, To kafin mu shiga wannan ɓangare, watakila mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ga ta yadda masu kallon mu za su iya fahimtar yadda ake ciki da yadda aka baro jiya, watakila da inda muka fuskanta. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai shirin ya ci gaba. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan shiri yake kasancewa, wato inda muke tattaunawa akan kasafin kuɗi da kuma jawabin shugaban ƙasa na 2024, wanda muke tattaunawa da masanin harkokin tattalin arziki na Najeriya, wato Yusha'u Aliyu. Amma kafin mu ɗora, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga sauran batutuwan da suka shafi wannan maudu'i da muke yi don kawo muku abin filla-filla. Amma kafin haka, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da masalin harkokin tattalin arziki, wato Yushau Aliyu, wanda kuma muke duba maudu'in nan dai na kasafin kuɗi na 2024 da kuma Jawaban da shugaban ƙasa ya yi, wadda daidai yake nuna sabunta fata ne ga al'ummar Najeriya. Shin wannan fata za ta sabunta kamar yadda gwamnati take hankoro, ko za a iya samun akasi? Da haka muke tattaunawa da masanin domin ya fito mana ko ya bayyana mana, ya bambance mana tsakanin zare da abawa don mu fahimci kasafin kuɗin da kyau. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
A barkanmu, alhamdulillah.
To a watakila kafin mu zo kan wannan gundarin kasafin kuɗin da maganganun da mutane ke yi akai da kuma ku fahimtar ku a matsayin ku na masana harkokin tattalin arziki, mu fara kallon wancan magana da kai wanda yake bukatan ƙarin haske na cewa ƙasar da ana kwatanta Najeriya cewa farashin man fetur ɗinmu da na Saudiya ai iri ɗaya ne, a ƙasar Ingila ma haka ake sha, me yasa mu nan ba za a yi ƙari ba kamar yadda asusun lamuni na duniya yake ba da labari? Amma ana la'akari da yanayin rayuwar ɗan adam a ƙasashen biyu ko waɗanda ake ƙoƙari, kamar a ce ana sai da ruwa a nan ₦200, ana sayar da shi kuma nawa ake sayar da shi a wancan ƙasa, kuma mutum ɗan ƙasa yana iya saya kamar yadda wannan yake koya wannan ɓangaren yake. Ina so ka fito mana da shi.
To ai wannan shine cost of living index kuma purchasing power parity. Yana wato ƙarfin siyayya a kasuwa ya danganta da ƙarfin kuɗinku da ƙarfin tattalin arzikinku da kuma irin abin da kuke amfani da shi. Idan na ɗaukan maka ka da Saudi Arabia da Nigeria, ba zan so in yi zurfi a ciki ba saboda baƙin ciki ne ma yake cikin shi, amma ɗan kaɗan.
Subhanallah. To a gutsura mana kaɗan ɗin.
A to a gutsire ɗin.
Kar baƙin cikin ya isha.
Da Kano da dalanta da gyaɗarta da mutanenta mutum nawa ne?
Mutum miliyan 20.
To sun kai miliyan 20 zuwa 30.
20 da wani abu.
To shine mutanen Saudi Arabia gaba ɗaya. Masana'antu nawa suka durƙushe a Kano?
Ba su da iyaka.
Masana'antu nawa suka durƙushe a Saudi Arabia?
Gaskiya sai ma ƙaruwa.
A taƙaice bana kasan a irin fahimta na da ɗan abin da nake
Ya, amma kar ka tsorata masu kallon mu da yawa.
A ɗan ƙaramin a fahimta na, arzikin da Najeriya take da shi ya fi Saudi Arabia. Ka fahimta ko?
Zai iya fi ko?
Ya fi. Yawan jama'an arzikin farko, yawan jama'a, mu miliyan 2 da miliyan 226 ne, su miliyan 30 ne.
Gaskiya an samu Human resources kenan.
A wani arzikin ban fi su ba. Makarantu da malamai da yin addini da yin karatun, duk mun fi Saudi Arabia.
To, ina matsala take?
Duka. Matsalan tana nan a tsari da halayya. Nawa ne wutar lantarki megawatt a Najeriya yanzu?
Eh, 4,000 da wani abu ko?
4,000?
Yana nan 4,000 da wani.
To wutar da ake samar ma masallacin Harami da masallacin Madina ya kai megawatt 2,700.
A masallacin kawai?
A masallatai guda biyu.
Haramai da Sharif. Ya kai rabin ƙarfin wutar lantarki na Najeriya baki ɗaya.
Ya kai.
Subhanallah.
Sannan ba wuta ce ta hydro da gas kaɗai ba, su suna da hydro, suna da gas, sannan kuma suna da solar. Ka fahimta ko? Ingantattu. A taƙaice, ka kaddara Najeriya kaf muna da 5,000 megawatt, Saudi Arabia tana da 83,000 megawatt a ƙasa, gamtun miliyan 30, amma bai ishe su ba.
Bai ma ishe su ba.
Refinery.
Matatar mai.
Muna da Kaduna, muna da Port Harcourt guda biyu, muna da Warri.
Warri.
Sai yanzu da aka samu Dangote. To ka cire Dangote ka ije waɗancan guda huɗu, duk capacity su ba za su yi producing barrel miliyan 1 ba a rana.
Gaba ɗayansa a kiyasin da aka gina su a kai.
Wannan ɗari huɗu ne, wannan ɗari da hamsin, wannan ɗari biyu ba su kai ba?
Haka ne, ba su kai miliyan 1 Eh, ba su kai.
To Saudi Arabia tana refining capacity na refining capacity miliyan 10 a rana.
Lita.
Eh, ka fahimta ko?
Cap.
To, babban matsalar da duk abin da za a yi a Najeriya, duk abin da za a yi kasafin kuɗi da na gwamnati da na jihohi, idan ba mu refining capacity da muke nema ba, ba za mu taimaki tattalin arzikin ƙasan ba.
Sai dai a yi ta bandan
A za ta bandan bandan ne, saboda duk wahalar da muka gama, exchange rate ba za a samu liquidity ba, saboda man fetur ɗin da za ka siyo, abin da ke cin premium motor spirit, wanda za ka yi importing, ko da ka ɗauka za ka shigo da 20 million liters, to za ka siyo su a dala ne.
Subhanallah.
Kuma za ka ba 'yan kasuwa ne su shigo da shi. To kuma in dai za a shigo da shi, ka biya price ɗin da yake obtainable based on OPEC quota production, wato abin da OPEC ta ƙayyade ma ƙasashen da ke fitar da man da kuma kamfanin da ke tace shi. Sannan kuma sai ka zo ka ba da cost, bridging cost, wato landing cost na mai ɗin. Sannan ka zo ka samu domestic cost na transportation. Saboda haka babban abin da ya raba mu da waɗannan ƙasashe, yadda rayuwar ba za ta zama ɗaya da nasu ba, zaman lafiyan ba zai zama ɗaya da nasu ba, shine yadda suke tafiyar da kasafin kuɗinsu da yadda suke tafiyar da tattalin arzikinsu. Abin baƙin ciki wanda dole ne mu faɗe shi shine ba yanda za a yi a samu ci gaba na ɗan adam.
Yawa.
Zan komar da kai 2020, sanda aka kulle duniya gaba ɗayanta.
Na corona.
Na corona.
Haka.
Shugaban ƙasa a wannan lokaci da ya kasafin kuɗinsa ya ce ana so a samar da abin da ake ce mishi collective prosperity, wato ci gaba na bai ɗaya. Idan sanata ya samu ci gaba, to local government councilor shi ma samu ci gaba. Sannan malam ɗan almajiri da ke ƙasa shi ma ya samu ci gaba.
Samu ci gaba.
Ka fahimta ko? Kowa ya samu wannan ci gaba. To wannan collective prosperity din ba zai taɓa samuwa ba a ƙasar da tana haƙo ɗanyen mai, sannan tana shigo da tatacce, sannan ido ya makance na kowa da kowa, aka tsaya ana faɗa da shinkafa. Ka san bashi.
Ana faɗa da shinkafa?
Ana faɗa da shigo da shinkafa.
Eh, haka ne, eh, ƙwarai.
Ka fahimta ko?
Eh.
Wanda
Amma wai don ya ƙarfafa wa ƙasar gwiwa ta iya samar da-
Ai karfafawa, kowane irin ƙarfafa za ka yi matattalin arzikin ƙasa, sai ka gane consumption pattern. Ko a gidanka ne, idan matanka ba ta son shinkafa, rogo take so, to zaman lafiyanka ka siyo rogon ka yi, ko ta ki dafa shinkafa. Ka gane ko?
Lalle ko.
So main problem da ake samu a economy na Najeriya, shugabanni suna so su yi wani tunaninsu, su ko mutanen ƙasan ba su shirya ma haka ba, kuma ba a ba su abin da za su shirya ma ba. Yanzu duk Najeriya waye ba iskan Najeriya ke shaƙa ba?
A, babu.
Ko?
Eh.
Duk Najeriya waye bai son ya samu kuɗin Najeriya ya kashe shi a cikin Najeriya?
Gaskiya.
So wannan theory da ake cewa mun koma wai sai abubuwan da aka yi a ƙasashen waje, eh, kamar ɗanka ne a gidanka, ai sai abin da ka kawo.
Eh, ƙwarai ku.
In baka kawo ba ko dole ka same shi a makota.
Zai shiga.
Ya shi je nema abin da zai ci.
Kwarai kuwa.
Ka bayyanta ko? Amma in ka samar a gida, to waye zai samar?
Zai zauna a gida.
Yaron zai samar ko kai ne zaka samar?
Kai mai gida.
To manyan su samar da duk abin da ake so ɗan Najeriya zai amfani da shi.
Wato buƙatar tamu ta wuce abin da muke da shi a cikin gida, ko kuma ba a samar da abin.
Ba haka bane. Shi duniya ta canza. Yadda za ka gane duniya ta canza, a tarihin kadami da mai sauraro da kowa, ai kowa yadda mutum na farko Annabi Adam ne.
Eh, tabbas.
Ko ba haka ba?
Shine na farko.
Kuma kowa yadda akwai Hawwa'u.
Eh, ƙwarai.
Wuri ɗaya aka sauke su?
A'a.
Da aka sauke su ba tafiya suka yi ba?
Suka yi, lalle kuwa.
Akan kwalta suka yi.
Dazuka ma suka yi ta ratsawa.
Da ka yi. An taɓa samun traffic congestion?
A'a.
Ba samu ba.
Eh, ba za.
Amma suka haɗu. To kaga ba traffic law, ai ba buƙatar traffic law.
Eh, babu Ba buƙatar sa, saboda su biyu ne kuma ba waje guda suke ba a lokacin.
To ka taɓa jin tarihin ɗan adam farko ya fara, ‘ya'yan Annabi Adam sun tashi ne akan abin da ake ce ma wanderers, ba wanda yake ije abinci na gobe ba shi.
A wancan lokacin.
To me za ka ije? Baka ma fahimci abin da kake, abin da ke doron ƙasan ba. Sai dai in ka bi can, in ka dama farkon abin da ya kawo ɗan adam a doron ƙasa, Wani abu aka ce karkaci ya ci.
Ci, eh, aka sauko da shi.
To da aka iya shi a doron ƙasa kuma sai aka ije mishi komi ɗin again, irin can ɗin, irin wancan garden ɗin, aka yi replica ɗinta.
Sai dai akwai mai kyau, akwai mara kyau.
A'a, in ya tsinka ya ci ba daɗi, zai bar shi. Abin da ka bar shi a nan, shi kuma wani yana ce yana neman shi. Saboda haka dalilin kasuwanci kenan. Kai ka sai abin da nake so, ni sai naka.
Ni ma in sai naka.
To ina aka kawo shawaran cewa kai kakka sai na wancan, sai dai naka, ina yake?
Ka datse kan iyakokinka.
Wallahi tallahi ba abin da ya kawo mana fitina kamar wannan policy.
To amma kun gaya wa bankin ƙasa ke da wannan alhaki na CBN?
Bankin ƙasa ba dokansa ba, dokansa ya ba da kuɗin kasuwanci. Ai shi doka ta kafa shi ne ya kula da kuɗin ƙasa, legal tender. Shi sai aka kira sa legal tender. Kasuwancin da aka yi da kafin wata takardar kuɗi, an yi kasuwanci da zinare ne da azurfa da tagulla. Saboda risk ɗin kan hanya ne na ƙwace zinaren, goldsmith suka kawo su yi takarda. Kai kana Kano, ni ina Zaria. Wanda za shi don kara ƙwace zinaren, sai in bashi takarda in ce ya zo gunka ka bashi zinare ƙwaya 10.
Oh, a wancan lokaci.
Eh, sai in ija takardan, shi kuma shi ma wanda zai zo Zaria sai ya bashi takardan ya zo. Shi ne asalin paper money. Shi sa da aka koma Ingila aka yi kuɗin farko, aka kira shi pounds. Ma'ana wannan sikelin da ke auna zinare da azurfa, in yi nauyin kaza to pounds 1 ne, in ya kaza pound 10 ne. So haka kuɗaɗen da ta zama delar, dollar, wannan kuɗi na Amurka dollar, scale ne na auna waɗannan zinare a Jamus wanda ake ce ma delar. Haka wannan kuɗi da aka mulmula su a Japan aka yi su kamar siyasa, shine yen, cycled silver. So haka ya ta tafiya ta tafiya har ka zo aka samu naira 1973. To amma abin da duk muke ƙoƙari a fahimta cewa idan ka zo da tsarurruka na ci gaba, abin da ake buƙata a tattalin arzikin dole sai kun yi shi. Dole sai an samar da wutar lantarki, saboda matan da ke niƙa ta samu wuta mai sauƙi, wacce take yin kek da kayan fulawa ta samu wuta mai sauƙi, mutanen da ke iya siyan abinci su yi abin shayarwa, su zoɓo, su wannan, su wannan, suna neman wuta su yi su sa. Ka fahimta ko? Sannan shi fetur ɗin da yake zama ya zama multiplier, in zan tafi nan da can kasuwa sai na biya kuɗin fetur ɗin, amma zan biya akan farashin transport ne. To a samar da shi a ƙasan. To waɗannan abubuwan su ake buƙata a samar ma tattalin arzikin ƙasan. Shi ne kowa zai shiga gidan shi, kamar yadda cire tallafin sai da yi ma kowa bulala a cikin tattalin arzikin ƙasa.
Kafin in dawo da kai kan tallafin ƙasar nan, wadda tallafin man fetur ɗin nan da wasu suke ganin cewa ko a dawo da shi ko a ci gaba da tafiya a yadda ake. Wato me yake hana a yi amfani da man da aka haƙa a Najeriya? Musamman na ga kamfanin Dangote yana sayo ɗanyen mai daga waje, alhalin Najeriya tana haƙar ɗanyen mai. Me hikimar sai shi ma ya bi ɗanyen man ya je ya sayo shi?
Ya zo ya bi naku, ku ki sai da mishi, kamfanin shi ya mutu, ku shigar da siyasa.
Shi ne abin da yake gudu.
Namun ba sayarwa muka yi ba. Ka fahimta ko? Wannan mutumin da na gaya maka, Adam Smith, abin da ya ce, duk wanda kaga ya yi gidan biredi yana sai da biredi, ba yana sai da biredi don ya shiga aljanna ba ne. Yana sai da biredi da 'yan ribar da zai samu ne.
Gaskiya ne.
Wannan riban tana ɓacewa, za ka neme shi ka rasa, zai kulle. To duk wanda kaga ya zuba jari yana neman kuɗi, ya karɓo bashi. Malam Dangote ya karɓo biliyan 19 ta dala.
Na dala, ƙwarai kuwa.
Yanzu ko kashi 5 ne na wannan kuɗin ka mayar a dala, nawa za ka mayar? Kuma a shekara nawa za ka mayar? Kuma a inda aka yi wannan, kai kana da tarihin inda ya so ya yi gidan ta matatar man fetur ɗin aka ƙi mishi, har ya zo ya samu nan. Har ya yi. Kuma ku ba sai da ɗanyen man kuke siyarwa ba. In yanzu yana siyan ɗanyen man a hannunku a ƙasan, aka ce kyauta ake bashi fa. Aka ce kyauta ake bashi. Saboda haka shi Wanda kaga ya yi maka taliya, ya siyo alkama ne.
Haka ne.
Ita kuma alkama ana siyo wance za ka yi ka ci riba ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko? To shi da ya je ya siyo ɗanyen mansa a ko'ina, dole sai an siyar a ƙasan? To zai siyar a waje ne shi ma misali.
Oh, shi ɗin ma zai kai maƙotanmu watakila Nijar da su.
Eh. Zai kai maƙotanmu ne. Yes. In dai shi kadai a shekara 8 zai gina refinery na dala biliyan 19, mu kuma mu ta gyaran refinery da ba su yi aiki ba na shekara 10, mu kashe dala biliyan 25. Ka fahimta ko?
Lallai.
To ya kamata ko kowa ya duba ya ga ina ne cuta take da kuma ina ne alaman hankali yake. Mu kullum abin da muke tunani, kaga bankunan nan na ƙasar nan gaba ɗaya, to dukiya ce ta mutane daga daban-daban.
Haka ne.
Amma zan ɗan yi misali mai ɗan ƙarami na hankali.
To, na'am.
Wa akwai bankin musulunci a nan ƙasa?
Akwai.
Wanne ne?
Jaiz ko har ma da
Jaiz. Da Taj Bank. Musulmai kawai ke zuba kuɗi a cikin shi?
A ina, ai an ce ma jarin musulmin ma ba su da yawa.
Ba su da yawa? Haka aka gano ko?
An gano wanda ba musulmi ba sun fi sanya kuɗi a ciki.
To sai ka koma refinery ɗin ka ga.
To mu je ga tallafin man. Yanzu an cire tallafin man. Wasu ma suna gani akwai yiwuwar wannan gwamnati sake duba yanayin dawo da tallafin dan ɗan adam ko talaka ya samu rayuwar da a da yanzu ya gaza samunta. Akwai buƙatar a sake dawo da tallafin?
In dai tallafi ne irin da ya ba da dama suka faɗa mana an sace kuɗin, ba a buƙatan shi, saboda duk abin da ya ɗaga ba zai dawo ba.
To.
Eh.
Duk farashin da ya ɗaga kake nufi?
Duk abin da ya ɗaga dalilin cire wannan ba zai dawo ba.
O, ba zai dawo ba.
Ba zai dawo ba.
O, a ka'ida ta tattalin arziki ko ma'aunin da kuke amfani, in farashi ya tashi baya dawowa?
Akwai farashin da ke dawowa, amma sai an samar da abin da farashin yake ya ɗaga shi, sai an samar da shi kamar hauka har ya koma ya zama ko ina akwai shi.
To yanzu farashin mai ba zai sauka ba?
To ai shi yasa muke cewa mu abin da muka fahimta kawai a je refinery shi aiki gaba ɗaya, Dangote a karɓi kayan da ya tace, a shigo da shi, a cika Legas da ita.
Kuma ba zai sauya komai ba?
Zai sauya komai. Duk labarin ƙarya ne a ce ba zai sauya ba.
Yawwa.
Ai akwai cost analysis, akwai return to scale, akwai abubuwa waɗanda idan aka auna su a costing, akwai abin da muke ce ma variable cost. Duk abin da ka ga an zo ana sai da shi, idan ko mai ƙosai haka, farko abin da take fara kallo, nawa ta siyo ƙosai, Nawa ta siyo wake, kuma a wani farashi, nawa ta siyo man gyaɗa, a wani farashi, nawa ta siyo yajin da za ta bayar, a wani farashi, nawa ta siyo itace da kananzir, to ita kuma nawa ne ribanta.
Ta siyo wake. Wake, eh. Sai ta yi wannan lissafi.
Sai ta yi wannan lissafin, ko bata ƙididdige duka ba, ko kuma bayan in ta faɗi ta kuma tuntsire.
Lallai kuwa.
Ka sa in ka faɗi kana tashi ko?
Eh, to wannan kuwa sai tuntsirewa.
In ka tuntsire fa, shi ne za ka ga an fara an watse.
An tafi kenan, eh,
To har
Har kuɗin sun lalace.
An raba an cinye a ƙosai. Saboda haka dawo da tallafi ta wannan sifan ba zai taimaki tattalin arzikin ba, amma abin da zai dawo da shi, gwamnati ta zuba duk gudunmuwan da za ta bayar a rage farashin PMS kawai.
ba zai taimaki Shi man fetur ɗin.
Shi ma tataccen man fetur kawai a rage farashin shi.
To amma wannan tallafi zai iya sake dawowa ɗan Najeriya ya cike gurbin da ya rasa na man fetur ɗin?
Shi wato tallafi na wannan man fetur ɗin nan, wato yana da tarihi ne fa kashi-kashi tun 1970, cikin 1970s, tun da aka fara bridging course under Petroleum Equalization Fund har aka zo yau ɗin nan, wanda ya hada da abubuwa da dama. Tun a refinery Najeriya, in an kashe kuɗi a cikin kuɗin ƙasa, madadin a samu riba kaza. To yanzu fa ka sani cewa ko ka dawo da tallafi, abin da mutane ke manta, an fai doka Ba na ce maka kasafin kuɗin na doka ne ya zama ba?
Eh, doka ce, eh, tunda shugaban ƙasa ya sanya hannu.
Ran 1 ga wata ba? Shekaran jiya ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
A wancan watan na Disamba bai zama doka ba, ba wanda za a kama da laifi. Amma a 1 ga wata da shugaban ƙasa ya sa Ba wanda zai ma shige ta gefe doka ba ta kama shi ba, sai dai in an ƙyale shi.
hannu. Eh, na. Oh.
Ka gane ko?
Eh.
Wannan masana'anta ta man fetur, an yi Petroleum Industry Act.
Haka ne, PIA.
Ka gane ko? To kar hankalinmu ya tafi akan buƙatar sai an dawo da tallafi farashi ya sauka. A'a, gwamnati tana da hanyoyi masu yawan gaske.
Oh, to na Eh.
Ka gane ko? Na kawo man nan, tun da dai an fahimci man ya shafi rayuwar mutanen ƙasar nan, kuma samar da shi a wannan farashin baya taimakon kowa, har ita gwamnatin.
Har ita kanta.
Har ita. Duk wani tamu da kaji ana cewa ta samu triliyon kaza, ta samu nawa ne take ba nawa ne take hasara kuma kullum.
Subhanallah.
Ka gane ko?
Ƙwarai kuwa.
In za a buga lissafin waɗanda suka aje motocinsu ba su siyan man fetur ɗin a yau, da yawan harajin da gwamnati ta rasa na rashin siyansu, sai ka sha mamaki.
Subhanallah. Hasara ce mai ɗimbin yawa.
In za a buga lissafin daga cire tallafin nan, ka fahimta ko?
Eh.
Mutanen da suka rasa ayyukansu saboda inda suke ya dogara da wannan, an rufe su. In ka ga alƙalman sai ya baka mamaki.
Sosai.
To kullum sai a ta faɗan kyan mace da hodanta. Ba haka ba ne.
Ba za a faɗi illarta ba
Ba za a faɗi illarta ba. Wannan cire tallafin, lalle gwamnati ta samu kuɗaɗe kamar yadda ka faɗa, ai rabo ne na gwamnatocin jihohi ya ƙaru. To da ya ƙaru, su kuma jin daɗin mutanen da ke ƙarƙashin su ya ƙaru ne ko ya ragu ne? Abin bincike kenan.
Eh, Ai, raguwa ne.
To in dai za ka samu abin da ka ce ma collective prosperity, to wato ci gaba na bai ɗaya, shine ka ga ɗanka na munna, almajirin gidanka na munna, kai ma kana munna, maƙocinka ma na munna.
Kowa daidai gwargwadon yadda zai samu.
Yes, ka ji ana hamdala. Amma duk ran da ka ji gaba ɗaya kowa na kokawa, Akwai matsala kawai.
To akwai matsala.
Yau kuma wannan matsalar ita ce kawai wannan pump price. Ko a da da ake maganar cire tallafi, ina cikin wanda na tsaya tsayin daka a cire tallafin nan.
Eh, ƙwarai, ko a nan mun yi ta.
Ko a nan ba? Ban kuma janye shi ba.
Har yanzu?
Yes, amma ban yadda da yanda aka janye shi ba.
Eh, haka ne.
Ko ba haka na faɗa ba?
Ka Kwarai kuwa, eh.
Ran da aka ce a'a, ta ya za a baka gwamnati baka ma zauna ba?
Baka shiga ofis ba.
Na ba da misali, na ce kamar musulmi kawai ran da ake ɗaura aurensa a zauren gidan surikansa, ba ƙarshen farin ciki ba kenan?
Lallai kuwa.
Sai ya tashi ya ce, to daga yau kar wanda ya biyo matana ta zama matana, na yanke wannan. Ka fahimta ko? To shine ya daidai da abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi daga rantsar da kai, ka yi haƙuri ka shiga ofis mana.
Ofis ka gani.
Baka da ministan mai, baka da ministan wutar lantarki, baka da kowa. Kai handing over da ake maka ma baka buɗe shi ka karanta ba, baka gani ba.
To.
Kuma wannan ya zama lesson, duk da ake maganan mulki ba a maganan mutum ɗaya.
Duk ƙasar ake
Yake maganar duk ƙasa ne. Da Allah jama'a, za mu cire tallafin nan. Yaushe aka cire tallafin nan? A'a, ai shugaba Buhari dama bai sa tallafi ba. To ya yayi har aka zo wannan watan, yayi da ƙasar a tunda ba tallafi? To ya aka tafiyar da ƙasar har wannan?
Ya aka yi?
Ai ta bayan gida ne aka shiga wani deal tsakanin NNPC, direct sales, direct for sales, shi ɗanyen man a siyar, su kuma su ba mu man, mu kuma a siyar a farashin. Ok, abin da aka yi kenan. Ok, to mu ci gaba zuwa wata 3. Eh, ka fahimta ko? Yan an ci gaba zuwa wata 3, to ya za mu janye shi? To kai kuma duk ka zuba abin da ake buƙata na janye shi.
Da zarar an janye shi.
Eh, ai janye tallafi, ai Allah ya fi kowa janye tallafi.
shikenan. Kamar ya?
Tallafi yanzu ba sai ya ruwan sama za ka yi noma ba?
Eh, lalle
To in zai janye ruwa a hankali yake yi, zai baka da yawa.
Wani lokaci
Zai ta baka kaɗan ne. Can sai a kai peak na tsakiyar ruwan, sai ya buɗe maka shi gaba ɗaya. Da kanka za ka ciro da ya ishe mu. Sai ce to tun da ya ishe ka, to bari a janye a hankali a hankali har sai ka waye gari ba ruwa.
Gaskiya.
To janye tallafi kenan. Kai ma ana so ka koyi wannan darasin. Akwai wato darussa natural Shi yasa ka ji na gaya maka ban yadda da kulle iyaka ba.
Ko kaɗan.
Shi ɗin ma ai ne ta maka bayani.
Ƙwarai da gaske.
Saboda mutanen da ke Katsina da Mubi da Daura, abin da ya can shi ya nan, wani layi kawai aka ja.
Ƙwarai da gaske.
Ka bayyanta ko?
Eh, tabbas.
To sai ka na kulle ku nan babu nan, kayan nan ya lalace, na ce ya lalace. Wannan hasarar kaɗai duk an karya 'yan kasuwan wurin.
Duk ba wanda ya amfana da shi.
Ka bayyanta ko?
Ba dabara ba ce.
To asalin kasuwanci na ƙasa da ƙasa, in kai musulmi ne ka san sana'an annabinka sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Saboda shi ne ya ta tsakanin Makka da Sham.
Kasuwanci. Haka ne.
Ya kai arziki ya dawo da arziki. Kana ce wasa ne? Ɗaya kenan. A tarihin duniya kaf na food security kaf a tarihin duniya.
Ba inda aka taɓa yi.
An taɓa yi.
Ko an taɓa yi?
Eh.
A wace ƙasa?
Wanda aka yi ma food security na farko a duniya shine sai aka sa wani kafiri Fir'auna kawai sai ya mafarki. Shanaye bakwai ramammu, shanaye bakwai ƙosassu, amma bai sani ba. To a cikin ya ga ce a to ku tambayi masana mana, fasalu ahla zikiri. Sai ya ce kai, wannan mafarkin shanu ba kadai.
Eh, shanu, ƙwarai da gaske.
Shi ya mafarkin, ba wani mai bautan Allah ne fa ya mafarkin ba.
Shi ya mafarkin.
Amma shugaba ne mafarkin, ramammu bakwai, ƙosassu bakwai.
Bakwai, eh.
Sai aka ce ai ahalin zikirin na yana gidan yari, a fito da shi. Yana fito sai ce a shekaru ne za a yi na ƙoshi manyan, saboda in an ƙoshi a ɓoye abinci.
Za a zo a yi wasu shekaru bakwai.
Za a Shekaru 7 ramammu kuma waɗannan. To sai aka shigo da food security. Yanzu Allah ya yi ruwa ya bayar da yawa. Sannan an ɗiba.
To mai tattalinsa, eh.
Shi kuma sai ce to tun da haka ne, wannan da aka tsinta nan ya faɗi haka Eh, to a yi store store guda nawa?
ɗan kurkukun nan.
Ya ce 27, ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can. Aka ijiye. Bayan an ijiye, aka zo lokaci aka ce "Ah, to yanzu lalle an ƙoshi." Sai ce to za a faɗa na yunwa. To sai ga yunwa. To ya ake in yunwa ta zo? Karya farashi. In ce a ku karya farashi, ku karya, ku basu a auna kaɗan, kowa ya ishe shi. An kulle boda?
A'a. Tunda wasu sun shigo ma daga
To sai wani annabin Allah. Shi kuma duk iya sallansa aka sa masa yunwa. Sai ce ya ishi duk su tafi su nemo. In ka kulle boda za su zo? To saboda haka issues na food security, ka gane cewa kullum sai ka yi la'akari da wasu abubuwa, ba wai kawai mafarki ba ne, saboda rayuwar mutane ne.
Za su zo ba. Dare ɗaya kawai ka tashi ka
Eh, bari in gaya maka, ka taɓa ganin wanda ya kulle gidan shi ya ce kar a ƙara mu'amala? In ka taɓa ganin wannan, ka ga yadda ya samu kanshi a cikin al'umma?
Lalle ba zai yi kyau ba.
So shi ta al'umma an halicce ta ne ta mu'amala da juna. Sannan duk ran da ka ɗauki abu ɗaya, kaga wannan shinkafa a cikin nau'in abinci, to yana cikin kala abinci kusan guda 10,000 da ke doron ƙasa ɗan adam ke ci.
10,000.
10,000.
So in wannan taƙi hannun dama taƙi, za a iya da hagu ko dai za a iya ƙara
A'a, kowa inda aka ije shi akwai irin abincin da aka ije masa. Amma saboda mu'amala da na ɗan adam, sai ya aje wannan ya kai can, wancan ya kai can, wannan ya kai nan, wannan ya kai nan. To ta haka ne sai ɗan adam sai ya ginu akan cewa a zo a yi international trade, a sa dokoki, kar wannan ya cici wannan, kar wancan ya cici wannan. To amma da muka yi ta maganan cewa wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba, yanzu an ga ɗa mai idon game da farashi.
Ba gan shi ba.
To har abada abincin da kuke nomawa shi ma akwai abin da za ku yi. Ka san abin yi shine in za ku yi noma na gaskiya, mutanen ƙasan ku su samu abinci, to ku shigar da taki mai sauƙi, kayan noma mai sauƙi, duk abin da ake noma da shi ya zama da sauƙi. To ta haka ne manoma za su samu riba. Amma in ka tuna farko farkon rufewa, ina son fitar da wannan ne clear.
Eh eh na'am.
Aka ce ai ga mutane nan ana ta zuwa Maka, manoma yanzu an yi kuɗi. Ko ba haka ake ta faɗa ba?
Eh, alhalin ba
Yanzu ba kan kuɗin ake ba na manoma.
Ƙwarai.
To yanzu hukumar hajji ta sake ɗagawa. Ta sake ɗaga biyan kuɗi saboda duk iya kuɗin ka baka isa ka biya miliyan 6 ba.
Saboda hauhawar farashi kuma. Subhanallah.
Conveniently me.
Kai, wato na so a ce muna da isasshen lokaci da za mu kutsa wannan siraɗi mu daɗa fito da wasu abubuwa, amma saboda ƙarancin lokaci muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa.
To, ni ma ina godiya sosai.
Za mu so kuma ma mu sake dawowa akan wannan kasafi idan ka ba mu dama.
To, Allah ya ba mu iko.
To amin. To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin na yau wanda muka kalli.
Wannan maudu'i na kasafin kuɗi da kuma jawabin da shugaban ƙasa ya ga 'yan Najeriya a ranar 1 ga wata. A madadin bakon namu, masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya, wato Alhaji Yushau Aliyu, da kuma sauran ma'aikatanmu na wannan gida, musamman Emmanuel da Pamilarin da kuma Mr. Suleiman Hassan waɗanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.